La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
A taƙaice, na farko dai tambihi zan yi mana. Bara idan ba ku manta ba, na ba mu kisa ko labari na irin halwar da ainihin Shehu Muhammadu Gani, mahaifin Shehu Gibrima, yake yi. Halwa ce da yake yin ta kwana 48. Kwana 48. Kwana 12 na farko yana karanta salati, goron salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, 3012. Da safe zai karanta zuwa dare, zai maimaita wannan adadin da daddare zuwa kwana 12. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim 3012 da daddare, 3012 da rana, kwana 12. Idan ya gama, ba fitowa zai yi daga halwar ba. Idan kwana na 13 ya kama, sai ya koma karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim 6000 da safe, 6000 da daddare. Wannan kuma baya cikin wasu auradai wanda ba a bayyana da yake karantawa ba. Amma sai ya kwana 12 ina karanta wannan salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim, 6000 da safe, 6000 da daddare. Sai ya kwan 12 haka. Idan ya kai kwana 12 kaso na biyu, a rana ta 13 a kaso na uku, sai ya koma karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim 9000 daga safiya zuwa faɗuwar rana. Daga dare kuma kafin alfijir zai karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim 9000. Shi ma sai ya kwana 12 yana yi a halwa ɗaya fa, ba wai ya fita ya dawo yake ba. Sannan idan ya kai kwana 12 na tara tara ɗin nan, sai kuma ya koma karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim 12,000 da safe, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim 12,000 da daddare. Haka zai yi kwana 12 yana yi. To idan ka dubi 3000 kwana 12, 6000 kwana 12, 9000 kwana 12, 12,000 kwana 12. Idan ka haɗa wannan dubu kwana 12 biyu sau huɗu, zai baka kwana 48. Wannan ita ce halwa ta Maulana Shehu Muhammadu Gani, mahaifin Shehu Muhammadu Gibrima. To abin da yake ya fi komai daɗi, Maulana Shehu Ali Harazimi an tabbatar da cewa ya zama halifa daga cikin halifofin Shehu Gibrima. Alal ajalli ma shine babba daga cikin manyan halifofi da suka bayyana a duniya wanda suke ɗauke da sirrin Maulana Shehu Gibrima. Akwai wani abu da ya faru wanda ni nake fahimtarsa ko kuma na fahimce shi, wanda ban sani ba ko Allah ya sa wani daga cikin wanda muke zaune da shi a gaban Shehu Harazimi ya fahimci wannan abin da zan faɗa yanzu. Daidai lokacin da wafatin Maulana Shehu Ali Harazimi ya gabato, da kamar misalin shekara 10 kafin wafatin Shehu Harazimi, idan ba a manta ba, Shehu Fatihu a daidai wannan lokacin ya dinga yin wata rashin lafiya, wacce wannan rashin lafiyar duk wanda ya san shi a wannan daidai lokacin yana kaddara cewar Shehu Muhammadu Fatihu ma wafati zai yi. Dan sai da ya kai duk irin jikin da yake da shi ya sirance, ya zama ya yi rauni da kyau. To amma abin da ni na fahimta a daidai wannan lokacin, amana da Maulana Shehu Harazimi ya gada ta shehunsa Shehu Gibrima, ita ce ya ɗauki wannan amana Ya yawa da Shehu Muhammadu Fatihu kansa. Idan Shehu Fatihu ya zo Kano, ya zo ya ziyarci shehi, muna fita gaba ɗaya mu bar su su tattauna, su yi hira duk da za su. Idan ya koma gida, shi kuma sai ya shiga halwa. To irin wannan halwoyi su ne irin halwoyin da Shehu Gibrima ya ladabtar da ruhin Shehu Harazimi da su. To shi ma Shehu Harazimi su ne halwoyin da ya ladabtar da Fathul Aghlaq, Khalifatul Akram. A maliman a sauka lafiya, Allah ya kai ka gida lafiya. Dakta Awal, Allah ya saka da alheri. Da Dakta Idris aka yi Shehu Harazimi ya ainihin ɗora Sayyidina Al-Khalifa Fathul Aghlaq a kansu, wanda sai da ya ga shi Shehu Harazimi, Shehu Fatihu ya kafu, ya tabbata, ya kuma karɓi halifancin mahaifinsa wanda shi Shehu Harazimi yake kansa, sai da ainihin ya ga cewa Shehu Fathul Aghlaq ya kafu, sannan ya tattara inasa inasa ya kuma koma zuwa Rafiqul A'la. Wannan shine fahimta ta da wannan halwoyi da wannan rashin lafiya da Maulanmu Shehu Fathul Aghlaq ya riƙa yi kafin dab da wafatin Maulanmu Shehu Harazimi. Idu idan ya shirya a ba shi hanya saboda dattijo ne, sawun nan sai a hankali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ya shigo?
Alhamdulillah, wannan irin taro yana ba mu ƙarfin zuciyarmu. Muna jin nutsuwa matuƙa gaske. Muna tabbatar da yaƙininmu ba zato ba ne, yaƙini muke akan haka. Da dai mun yi muwafaƙa, mun ce jama'a suna taruwa da yawa duk shekara, ana ƙaƙƙara masu son zance ko kalma ɗaya ce a janibin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To bana abin ya ka haka. To daga a takaitaccen magana zan yi kaɗan akan kalmomi guda uku na Shehu Ibrahima wanda Shehu Ibrahim duk duniya ya gaya kowa ba sai Shehu. Alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Muhammadu Gibrima zulma arifi, wajadtuhu shahwatan kullu harifi. Muhammadu Gibrima zulma arifi, wajadtuhu shahwatan kullu harifi. Madahani jaza'u rabbi khaira fi ti wa tilka wa kafahu khaira. Magana a cikin wannan beti ɗin guda uku nake son yan uwa mu yi nazari. Waye ne Shehu Gibrima ne wanda Shehu Ibrahim ya faɗa masa duk duniya? Shehu Ibrahim Inyas, Allah ƙara masa yadda, bai gaya wa kowa wannan kalma ba, zul ma'arifi, sai Shehu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce da shi wajadtuhu, wannan kalma ta biyu, wajadtuhu, ko kai waye a duniya, duk mukamin ko kai waye, Shehu Ibrahim bai ce da kai wajadtuhu ba. Sharifi, malami, waliyi, kashi, duk sun zo sun yi mubaya'a a gurin Maulan Shehu Inyasi, amma bai ce da su wajadtuhu sai Shehu Ibrahima radiyallahu ta'ala anhu. Bayan ya ce da shi Muhammadu Gibrima zul ma'arifi, wannan kalmar ma bata hau kan kowane mutum ba a duniya sai Shehu Gibrima zul ma'arifi. Kalma ta uku, madahani jazahu rabbi khaira fi ti wa tilka wa kafahu ghaira. Madahani, wannan kalmar ma tana da wuya. Mun yi zance da mutane da yawa, alwiyawa, mutanen Murtaniya, mun zauna da mutanen Senegal.
Jama'a Shehu mun yi zance da su, hususan Sayyidi Barhama Job, in mun je musamman yake zama gurinmu. Dama da ya gamu ya dinga cewa ahli Kano jazahumur rahmanu khairul jaza'i wa hum ikhwanu. Haka yake gaya mana kamar mu kenan. To me ya kawo haka? Shehu Inyasi Gausu ya ce Muhammadu Gibrima Zulma Arifi. Ina ne aka samu wannan daraja? Shehu ya ce da shi Zulma Arifi. To gaskiya ban isa in yi tafsiri kan wannan ba, ba matsayina ne ba. Wanda za su yi wannan hakikar gaskiya sai kamar irin su Shehu Malam Harazimi, su suka san asararin wannan magana. Mu masu bi ne, amma mun ji mun yadda ne. Zulma Arifi wajadtuhu shahawatan kulla hari. Da wannan ma'arifa ɗin aka ce da shi Zulma Arifi, ya ce kowane ɓangare aka ɗaga min Shehu Ibrahima nawa ne, na san shi ba tun yau ba, ba na taɓa faɗan wannan magana, ya san shi ba tun yau ba. To ya ambace shi da wannan Zul Ma'arifi. Radiyallahu ta'ala anhu. Na'am. Wala Zul Ma'arifi wajadtuhu shahawatan kullu harifi, ya ce madahani jazahu rabbi khaira. Madahani menene ya yi masa? To abin da ya masa a gaskiya a duk duniya ba wanda ya wa Shehu Ibrahim. An yabi Shehu Ibrahim a bakin mutane da yawa, amma babu wanda ya wa Shehu Ibrahim yabo na hakika wanda Shehu da kansa ya amsa masa irin yadda Shehu Ibrahim ya gaya masa. Me ya ce da shi? Wa fi madahin rasuli faqad wajadta al-ghaya. Shikenan. Menene wannan? Fi madahin rasul. Wani irin shi kuma Shehu, wani irin yabo yayi wa manzon Allah, har Shehu ya gaya masa wannan magana. Shehu ya ce da shi, to, wajadtuhu shahawatan fi madahin rasuli faqad wajadta ghaya. Ya ambace shi da wannan saboda yaban da ya masa wanda yake har a yanzu babu wani mai wani littafi na yabo manzan Allah da ya ambaci manzan Allah da wannan siga. Haka shi ma Shehu ɗin duk masu yabansa kamar irin su Shehani wanda diwani ma ya yi kamili, dukkaninsa yaban Shehu Ibrahim ne, shi ma ba a sami ya ce da shi wajattu, bai ce da shi Zulma Arifi ba, bai ce da shi ba wajattuhu, sai dai ya adilai ne sun karɓi duk asararin ɗariƙa a gurinsu. To, shehun ya karɓa ne ko bai karɓa ba? Yawwa, shehun ya karɓa ne ko bai karɓa ba? To, ku riƙe wannan kalma da ya ce wajattuhu, yadda ya gan shi haka yake, ba abin da ya sai ƙara yarda kullum ne. Mun samu labari lokacin da Maula Musulman Arifi ya je Kaulak ziyara ta mubaya'a, ya yi mubaya'a. To zancen ɗaya da yawa, in na ce zan dawo in kaya muku, a gaskiya ba za mu iya zama mai tsawo ba haka. Asalin dai maganan dai kenan. Shi yasa ya ce da shi wajadtuhu, Kurin ku tare komai, duk abin da za ka faɗa Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya riga ka saninsa, ya kuma tara shi, ya riƙe shi, radiyallahu ta'ala anhu. A cikin irin wannan mutane da yawa suna faɗan kalmomi wanda ba su san haƙiƙa ba. Shi haka ya gan shi, shi ma kuma haka ya gan shi, haka ya sadu da shi, shi ma haka ya sadu da shi. Suka yi saduwa ɗan mu ba za mu faɗa ba, amma maulanmu Zulma Arifi ya gaya mu, ba za mu iya faɗa ba a cikin bayyana jama'a irin wannan. Amma Shehu ya kama shi, shi ma ya kama shi, ya ce ya yi mubaya'a da shi, dama neman da yake yi kenan, gashi Allah ya kawo shi. Kuma alhamdulillah a Makka Allah ya kaddara suka sadu a cikin kogon Hira, inda manzon Allah ya zauna ya yi ibada. Annan wannan shehu mun ya zauna yake ibada. Ya Allah, in dai da wani sama da ni, ka kawo min shi in yi mubaya'a da shi, in sallama. Sai ga shehu suka gama, ya ce da ba fa na san ka, ni ma na san ka, na san ka tun ana muna azal. Ya ce na yi ma na san ka. Ya ce na san ka a Badar akbar. Ya ce ni ma na san ka. Suka so ya ce to a ina kake? A Kaulak nake. Kai kuma a ina kake? A Najeriya nake, a Guru. To in na koma gida da ikon Allah zan zo in yi maka ziyara ta mubaya'a. Haka kuma aka yi, alhamdulillah. To yan uwa, maganar Shehu Gibrima magana ce mai dumbin yawa, kamar yadda Shehu Malati ke cewa karamomin kana da yawa ba su ƙidayuwa aiwa, a domin na ji kam da yawa sukan ɗimo ke in mun zauna nan mu dan faɗa muku karaman Shehu Gibrima. Wallahi tallahi kwanakin ma nan na cikin watan ba zai yi ishe mu ba, sai a zama an ɗawaita magana, sai dai mu ƙara yin suluki a cikin sansa radiyallahu ta'ala anhu. Da yawa ba ma wai a bayyana ba, shi Shehu Gibrima baya so ma nuna masa wani karama, su ne ainihin karama. Sai dai abin da zan yi wa 'yan uwa nasiha da shi, idan dai kuna mai duk mai son ya san waye Shehu Ibrahima, ya nemi littafin nan nasa, ba jawahir ma'ani ba, Juhazu Sarihi wa Sa'ihi fi Salatul Fatihi. Ni ne a cikin, in dai kana son ka san ni, to da zamci wannan littafin, hakika za ka riski waye Shehu Ibrahima a duk duniya ma za ka san. To yan uwa, zan takaita, akwai waɗanda za su zo su ci gaba da magana, amma wannan ɗan isiri ne na faɗa kar in tsawaita zama ya ruɗa hankalin wasu wanda bai san abin da zan faɗa. Sadatun min izzihim aqdamuhum fawqa jibal, in lam akun minhum fali bihubihim izzun waja, فبجاههم وبعزهم طيب لنا عيش الحياة، وختم لنا بالخير يا من لا لنا سوى. السلام عليكم ورحمة الله.
Ya koma hannun yara, sarauta ko mulki ya koma hannun yara, wannan harkar da muke kanta ta koma hannun yara, to waye zai kula da kai na ta kansa? Yace to ma'anan ni yasu na shiga uku ke. To wata rana muna zaune da shi, ni sai nake tambayarsa, nace Shehu, kana da wani hayaki da kake amfani da shi ne? Bayan da farko na tambaye, nace tsakanin hayaki da rubutu, shehi wanne fi? Sai Shehu Harazimi ya ce min wa zai haɗa? Ai shi rubutu sai ya ratsa ka, amma hayaki a duk sanda kai sannan hayakin zai fara aikinsa. To sai na tambaye, na ce to shehi, kana da wani hayaki naka da kake haɗawa?
Sai mun shiru haka, sai ce a'a, amma akwai hayaƙin da Shehu Gibrima yake haɗawa, zan sa a rubuta maka. Da safe da na shigo na zauna, sai ce da lafiya akwai takarda da biro? Sai ce eh, ce ɗauko. Sai aka ɗauko takarda da biro. Shehu Harazimi yana faɗa, Nafi yana rubuta, yana faɗa yana rubuta. Sai can Shehu sai ɗan tsaya, sai ce sun kai guda tara. Sai aka ƙirga ɗaya, biyu, uku, haka kai tara. Sai aka ce eh, guda tara ne. Sai ya ce to haka na san Shehu Gibrima yana haɗa hayaƙi na ibdali da dafai. Sai aka bani shi a rubuce. To albarkacin Shehu Gibrima da muke ci yau, sai na je na ɗauko wannan takarda yadda aka rubuta min ita, haka na sa aka yi photocopy. Akwai yaran da yanzu sun zo da ita ba ta da yawa. Na ce zan faɗi wannan sirrin a cikin mutane, amma wanda yake sha'awar sirrin yana nan a takarda ya na zo da shi. Na ce ka ba yaran da suke tallansa ₦100 ka karɓi kwafi ɗaya. Idan Allah ya baka iko ka haɗa, to kuma da izinin Shehu Gibrima da izinin Shehu Harazimi Allah zai baka dafa'i da ibdali idan ka yi amfani da shi. Wannan sirrin yana nan yanzu a hannun yara.
Baba Fati shugaba ya Imamu gamu nan gare ka. Shugaba ya Imamu na Baba Fati, shugaba ya Imamu gamu nan gare ka. Shugaba ya Imamu na Shehu Imamu gamu nan gare ka. Aya.
Ikonka ne idan ka so yi rabu, domin sa ba a yin rashi ina yi haska kalbu, baitukan jikansa ɗansa taimaka da saka.
Shugaba ya Imamu na Baba Fati, shugaba ya Imamu gamu nan gare ka.
Na kira a yawaita yin salatu, domin kana yi shi ta jalliya. Sa'alu baiti sa sahaba sayyida Azima sadiqa yar annabi. Shaykhuna Ahmadu Tijani ne muradu na yake madaginin Allah bani wai safakani Abul futuhi miskinu ma yana kira abinka.
Shugaba ya Imamu na Baba Fati, shugaba ya Imamu gamu nan gare ka.
Shaykhuna baitukan kashi nake, ka ne a shi hanyar tsira take, isar ka ne ka yi wa kanmu duk wajen fake aje da kai samuwa a yau rashi na kinka. Na so yabo bai iya wasafa ka ba, na yunkuro kafafuna bai tsaidu ba. Shekuni babu mai yi mana ba kai ba wanka ne na nemi ban kama cikin kamar ka.
Shugaba ya Imamu na Baba Fati, shugaba ya Imamu gamu nan gare ka.
Imamuna Baba Fati da kamar bayi, Imamu Baba Fati majinginar bayi, Imamu dukkan abun biɗa ga mu kai, saura zukatan mu an cika su falda sun fara. A son ka na samu da son ka na ta tutiya, zancen Imamu nawa ya zagaye duniya. Sayyadil kafi na riƙe ka kariya, cire mini hijabu wanda ke hana.
Ya Imamu na Baba Fati, shugaba ya Imamu gamu nan gare ka.
Zamanin zama fa bai kama da saura ba, ko da muridan ka ba za a yi musu wargi ba, ka ba shi gaura ba ka shanye duk, ka shafe samuwarsu a cikin ka. Kamar kama ba ta kama da
Taron da aka taru saboda rahmatullahi ala alamin, taruwa saboda Maulana Shehu Jibrima, taruwa ne saboda sayyid Salati. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil walad ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Baban Nana Fadima, Fadima tugar manzon Allah, Nana matar Sayyidina Ali. Bismillah wutiri dubu ta fi ɗari, haskaka min sadari, Allahu ka ƙara ƙaran hankali. Na roƙe ka rabbana, ya rabbi dan nabiyuna, ban haske ta ko'ina, in dinga bege manzali. Ubangiji na masani, roƙo na sanar da ni, da ma ni tintini, da kai nake tawakkali. Sai ya da Fadima ‘yar Muhammadu Rasulallah. Babanki ne ya je sama, har ya ga Allahumma ma sun yi zance da shi rili. Hasken wata haskensa ne, hasken rana ma nasa ne, shi kuma hasken Rabbu ne, shi sayyidul mubajjali. Mai yabo ga bashari jamilu ko almajiri, kar ku kira na bahari, tunda kun fi na hankali. Madalla da markazi, masu yabo ga hafizi, Allah na ya turmuzi, ya ta yabo, shi ma ya ta yabo ga manzali. Shehu Barhama mai zikirin Allah muna son ka. Jama'a ba fa an saba. Taron sayyidi Jibrima. Zulma rufe mun gaida ka. Jama'a ba kwa tafawa. Zulma rufe mun gaida ka. Badagire muna daɗa jinka. Jama'a ba ta ansawa. Kuma ba a tafa ba. Allah, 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 Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah Muhammadun Rasulullahi. Allah da annabi ba a raba su. Gausi da ma'aiki ba a raba su. Kai, ba ku ji na abin da na ce ba. Allah, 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 Allah. Allah la ilaha illa Allah. Bismillah ya rahman ka kara kara himma. Ka bani haske, ka bani kabuli. Darajar mai girma, shi ne Muhammadu Rasulullah, shugaban al'umma. Wallahi la tilfi da Ahmad Saniya, Ahmad Faridin jawharin lan yuqassama.
نور خوارقه وفي السيف يا هذا البدر من كان أجرما يفيد علوما فاتتات ومغنما يفيد جيوشا من لدى الأرض وأما هداه الأرض كرها وداءة وقروا العرش كل أمر وحتى أتانا الدين والعلم والتقى ولله شكر في الذي وقد صار فينا المسلمون وعندنا أئمة علم الصالحون تكرما وفينا رجال سابقون وعندنا لأقدر كتم أو كالبلبل السما صلاة وتسليم على وآل وأصحاب صراطا مقوما. يا شيخ برهام يا سبب يا من لك ورسول يا cika duniya.
صلاة الله ثم سلامه
ثم عارف باwan Allah Shehu Jibril mun gaishe ka.
Bawan Allah Shehu Jibril na gaishe ka. Bawan Allah Shehu Jibril mun gaishe ka. Bawan Allah Shehu Jibril mun gaishe ka.
In zalalu ina roƙonka ban haske ka ban yardarka da fiyayyar zaɓaɓɓen ka shugaban duka wanda ka aika.
Bawan Allah Shehu Jibril mun gaishe ka.
Alayin tsira da aminci kuma fificin manzanci shugaban duka mai annabci babu garin ka muna ƙaunar.
Bawan Allah Shehu Jibril mun gaishe ka.
Allah ya ka saka da sahabi mai isar sayyadin habibu ya Allah ka ƙara ƙorfa in kusan Jibril na
Bawan Allah Shehu Jibril mun gaishe ka.
Mai rijalai muna ƙaunarka da shaka zazumi sunanka da abu lokacin a saka ko da in yi rawar mai.
Bawan Allah Shehu Jibril mun gaishe ka.
Da shewa a tiku mai Tijjani shehu mai ɗan mota zani gaisuwa in miƙa hannu in gawa
Bawan Allah Shehu
Jikan mai maka na ba a shi daga wannan waƙa na tashi a kira barhama a filin shehu ya ba a yi shehu baban shehu baban ina masoya duniya. Ta cika ta tumba, ta tana ta kwarara, ga sani ga barhama, sai dai ya san faira, inda albarka, yara ba a yi shi, ko ina an san ka. Ba yin aiki a kira wani barhama, uban gidan Jibrima, shehu da shehu Atiku.
Sadauki baban su Mahadi.
Sadauki baban su Mahadi.
Allah ya ji kai Shehu Gibrima Shehu abin biya. Shin in faɗa ko in bari, na ɗauki tambari zan faɗa. Allah ya ji kai Shehu Gibrima Shehu abin biya. Allah ya ji kai Shehu Gibrima Shehu abin biya. Ya alfira ya gida nasa ya zama makoma lahira. Mata da ƴaƴa har ƙasa dan.